Hamas ta caccaki harin Isra'ila a kan jami'an tsaro a Gaza. Ƙasashen Turai za su tattauna makomar Ukraine a gobe Litinin. Mayaƙan M23 sun sake karɓe iko da wani birni a DRC. Ƙungiyar Hamas ta bayyana cewa harin jirgin yaƙin Isra'ila da ya halaka 'yan sanda uku a zirin Gaza ya saɓa wa yarjejeniyar tsagaita wuta da aka cimma. Ƙungiyar ta ce a wannan Lahadin Isra'ila ta kai hari a yankin Rafa da ke kudancin Gaza, abin da ta ce ya yi hannun riga da batun tsagaita wuta da aka amince da shi a ranar 19 ga watan Janairun da ya gabata. A wata sanarwa da ƙungiyar ta fitar, ta ƙara da cewa harin ya farwa jami'an tsaro da ke kula da shigar da kayan agaji ne kuma ya karya yarjejeniyar tsagaita wuta da aka amince da ita. A jiya Asabar ne dai aka yi musayar fursunoni na shida tsakanin Isra'ila da Hamas tun bayan fara sakin mutanen da ɓangarorin biyu suke riƙe ko kuma suka riƙe wa juna bayan yarjejeniyar da aka cimma a Qatar. A nasu ɓangaren, sojin Isra'ila sun ce sun kai hari ne kan wasu mutane da ke ɗauke da makamai waɗanda kuma suka doshi sojojin na Isra'ila da ke aiki a kusa da wajen da lamarin ya faru. Ɗan takarar kujerar shugaban gwamnatin Jamus na jam'iyyar CDU mai ra'ayin mazan jiya Friedrich Merz ya yi gargaɗin cewa dangantaka tsakanin Amurka da nahiyar Turai ka iya fuskantar cikas biyo bayan take-taken sabon shugaban Amurka Donald Trump na baya-bayan nan. Merz ya rubuta wa magoya bayansa wannan ne a saƙon mako-mako da ya saba aika musu a yayin da ake ƙoƙarin kammala taron tsaro na birnin Munich a yau Lahadi. Mr. Merz ya ƙara da cewa an samu bambanci ba wai kawai a ɓangaren tsaro ba, har ma da dimokuraɗiyya. Ya ce batun da ake yi yanzu shine 'yancin cin gashin ko kuma cin gashin kan kotuna da damar rarraba mulki tsakanin ɓangarorin da ke mulki daban-daban. A ranar Laraba da ta gabata ce dai shugaban Amurka Donald Trump ya tattaunawar minti 90 ta wayar tarho da shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin akan yaƙin da ake gwabzawa a Ukraine. Babban kamfanin sufurin jiragen ƙasa na gwamnatin Jamus Deutsche Bahn ya cimma yarjejeniyar da ƙungiyar ma'aikatan manyan jiragen ƙasa na ƙasar a yau Lahadi. Muhimmin abu da yarjejeniyar ta ƙunsa shine ƙarin kuɗi kaso 60.5 cikin 100 zuwa 2017, kamar yadda wakilin ƙungiyar Cosimo Ingenshe ya sanar. Wannan labarin dai ya daɗaɗa wa matafiya rai kasancewar zai kawo ƙarshen yaje-yajen aiki da aka riƙa yi a faɗin Jamus. Kuma Ingenshe ya ce a yanzu an samar wa ma'aikatan da suka kai 192,000 tabbas kan ayyukansu. Za a ƙaddamar da kaso 60 ko kuma kaso 6.5 cikin 100 ɗin ne a matakai daban-daban, kuma na farko shine kashi 2 cikin 100 a watan Yuli, sannan kaso 2.5 cikin 100 zuwa Disambar 2027. A yanzu dai ma'aikatan layin dogon suna da tabbacin aiki har zuwa ƙarshen shekarar 2027, ma'ana kenan har zuwa lokacin ba za a sake fuskantar yajin aiki ba. To labaran na zuwa muku ne daga nan sashin Hausa na DW. Shugabannin ƙasashen Turai za su tattauna a Paris a ranar Litinin kan batun shirye-shiryen shugaban Amurka Donald Trump na kawo ƙarshen yaƙin Ukraine. Prime Minister Faransa Jean Noel Barrot ne ya tabbatar da batun tattaunawar a wata hira da yi da kafar yaɗa labarai ta France Inter a yau Lahadi. Ko da yake Barrot bai faɗi sunayen shugabannin da za su halarci taron ba, amma ya ce shugaban Faransa Emmanuel Macron ne zai jagorance shi. Masana diplomasiya na cewa taron zai mayar da hankali ne kan yadda ƙasashen Turai za su taimaka a samu yarjejeniyar zaman lafiya a Ukraine mai fama da yaƙi. Tun bayan tattaunawar wayar tarho da shugaban Amurka Donald Trump ya yi da takwaransa na Rasha Vladimir Putin ne dai ake nuna damuwa a Turai kan wataƙila a yi babu su a ƙoƙarin cimma yarjejeniyar zaman lafiya. 'Yan tawayen ƙungiyar M23 da ke samun goyon bayan Rwanda sun sake ƙwace iko da wani muhimmin birni a gabashin Jamhuriyar Demokradiyyar Congo a yau Lahadi. Wannan na zuwa ne a daidai lokacin da ƙungiyar Tarayyar Afirka AU ke gargaɗin cewa ƙasar ta DRC ka iya rabuwa biyu sakamakon kutsen na mayaƙan M23. 'Yan tawayen sun isa wasu yankunan birnin Bukavu da ya kasance babban birnin lardin Kivu ta Kudu tun a ranar Juma'a, inda suka kutsa kai tsakiyar birnin a wannan Lahadin. A yayin da mayaƙan suka shiga Bukavu kuwa, wasu mazauna birnin sun riƙa yi musu sowa tare da nuna farin ciki.
Wasu akan tituna, wasu kuma daga gidajensu. Faduwar birnin mai yawan mutane miliyan 1.300 da a baya sojojin Congo ke karewa dai ya nuna a yanzu mayaƙan M23 ne ke riƙe da iko da kogin Kivu bayan sun karɓe iko da Goma, babban birnin Kivu, a watan Janairun da ya gabata. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan DW Hausa. Yanzu kuma sai shirye-shiryenmu, inda za mu fara da ra'ayin malamai, sai amsoshin takardunku, sannan daga bisani mu kawo muku wasiƙun masu sauraro.
DW ra'ayin malamai.
Masu mu, Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuhu, barkanmu da warhaka, lalai marhaban da kasancewa da ku a cikin wannan shiri da muka saba duba batutuwa da suka shafi rayuwa, musamman ma wanda ya fi ɗaukar hankali a mako mai karewa. A farkon wannan makon ne hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta Transparency International ta ƙasa da ƙasa ta fidda wani rahoto na shekarar ta gabata ta 2024 a kan mataki na cin hanci da rashawa a tsakanin ƙasashe 180, kamar yadda ta saba gabatarwa a kowace shekara. Malamai a wannan zauren za su tattauna wannan rahoto da aka gabatar a kan ƙasashe daban-daban, musamman ma nan nahiyar Turai da tarayyar Najeriya, wadda aka ce ta samu watan ci gaba da maki 1 daga matsayinta a ɓangaren ƙoƙari na yaƙi da cin hanci da rashawa. Kuma a tare da mu a cikin zauren akwai Dr. Sirajo Yakubu, shugaban sashen nazarin koyon ilimin shari'a na ƙasa da ƙasa da ke Jami'ar Nile a Abuja, kuma masani a fannin yaƙi da cin hanci da rashawa. Akwai kuma Hassan Salihu na hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta ICPC, wanda shine mataimakin darakta na yaɗa labarai, hulɗa da jama'a da kuma ilmantarwa na wannan hukuma. Muna tare da Muktar Modibo, wanda shine jagoran ƙungiyar nan ta Follow the Money, wanda su ma suke bin diddigi na harkoki na cin hanci a tarayyar Najeriya. A nan kuma ina tare da ɗan uwana ɗan jarida Nazir Ahmad Hausawa, wanda fitaccen ɗan jarida ne da ya fito daga Amurka. To idan zan fara da Hassan Salihu, hukumar ku hukuma ce da ke yaƙi da cin hanci a tarayyar Najeriya, kuma an ce ta samu ci gaba ɗan kaɗan da maki 1. Shin yaya ku karɓi wannan rahoto? Ya zo daidai da tunaninku da ma kuma halin da ake ciki a zahiri a Najeriya?
Wato wannan sakamako da muka samu, muna farin ciki da samun wannan sakamako. Ma ma'ana shine kafin wannan lokaci ai koma baya muke samu tun daga 2015, 2016 ai mun samu daidaituwa, sannan bayan 27 sai aka riƙa sama. To duk in aka zo kafin wannan lokaci sai ga sama muke yi, to wannan karan sai muka dan samu muka yi ƙasa. To wannan kuwa muna farin ciki da haka. To daga cikin irin abubuwan da muka ɗauka har ya sa muka samu ƙari ma ba mu tsaya inda muke ba muka ɗan ɗaga. Saboda hakikanin gaskiya, bayan hani da sata, mun kuma tsaya akan duk wanda ya sata muna ƙwace kayansa. Idan kai saci kaya za mu ƙwace kayanka karan katakaf kuma mu kai ka kotu. Sa'an nan ba da bayan haka mun sa himma wajen wato ainihin ilmantarwa da kuma wayarwa da mutane kai akan wato yanayin abin da muke ciki, shine na hani da cin hanci da rashawa. Kuma ba a sa mana baki. Tun da wannan gwamnatin ta shigo ba ta sa mana baki a cikin wannan tsari na tafiya ba, shi yasa nake tunanin mun yi nasara, kuma wannan dan ba muka sa. Dan ina ji nan gaba insha Allahu za mu samu ci gaban da zai ba da mamaki insha Allahu.
To wasu na ganin cewar kamar fafutukar ma a tsakanin al'umma ne kawai, kamar daga sama har yanzu cin hanci da rashawa a Najeriya bai yi sauƙi ba. Shin ba kwa ganin haka ku a matsayinku na waɗanda ku ne hukumomi da kuke wakiltar wannan hukuma?
A'a, an samu sauƙi. Akwai alƙaluma waɗanda aka fitar da su kamar daga wato Bureau na wato hukumar da take jadawalin alƙalumar wato ainihin wato data na statistics. Ya yi nuni da cewar ainihin mutane yanzu suna wato ɗar da ɗar wajen, ba a ce an daina karanta daga ba, amma suna ɗar da ɗar wajen wato ba da cin hanci. Idan kika duba alƙaluma ba da cin hanci a ainihin wato alƙaluman da muka samu a NBC, National Bureau for Statistics, wato ya yi ƙasa. Kuma ba da bayan haka wannan hanin da nake gaya miki yanzu, misali idan aka ba da kwangila, hukumar mu tana tsayawa da tabbatar sai an yi bibiyar wannan kwangila Ta ainihin executive, wato ta wato ainihin gabatarwa, da kuma ainihin wato na majalisa constituency. Kowa ya sani a Najeriya muna ƙoƙari kan haka, da kuma wannan halin da nake gaya miki. Kuma hakikanin gaskiya, a mu da muke cikin wannan tafiyar, kuma muke cikin ainihin wato sector, wato anti-corruption sector, mu mun sani abin ya ɗan sauƙi akan yadda muka tara aka wato 2023 da 2024. Duk inda ake sata muna toshewa. Saboda haka yanzu idan kika lura, satar ma tana wahala.
To, zan sake dawowa gare ka. To, Nazir Ahmed Hausawa, mun san yadda kafofin yada labaru ke taka rawa wajen fafutukar ganin cewar wannan matsala da ta yi wa duniya katutu, zan ce musamman ma a tsakanin hukumomi. An jera ƙasashe da dama da suka samu nasara, inda ƙasashe kamar Denmark suke nan kan matsayinsu na ƙasashe da suka dage ka'in da na'in wajen yaƙi da cin hanci da rashawa. Ko shakka babu za a iya cewa kwata-kwata ƙasashen Turan nan ba a cin hanci ba, amma me yasa mutane ba sa gani a zahiri cewa ana karɓar rashawa kuma ko ta ina idan ka kwatanta da kasashenmu na Afirka?
Dalilin da yasa ba a gane mataki ko kuma yadda cin hanci da rashawa yake faruwa a ƙasashen da ake kira ƙasashen da suka ci gaba, musamman ƙasashen yammaci da America da kuma Europe, shine gwamnati ta yi ƙoƙarin kafa infrastructure, wato kashe ayyuka na ku zo ku gani wanda za a gani na gani da ido. Misali, talaka yana da buƙatar ya samu aikin yi, an samar da aikin yin. Idan ita yaya zai je gurin aiki, yana buƙatar mota ta bas da zai hau ya je gurin aiki. Kana fitowa, bas ɗin nan tana aiki. In aka ce maka ƙarfe 1 za ta zo, ƙarfe 1 nan da minti 1, cikin ikon Allah za ka ga ta zo, da minti 5 za ta zo. Kullum a haka ake. Duk wani abu da talaka yake buƙata da zai gani nan take magana ko biya buƙatar shi, an aiwatar da shi.
Yana nan.
Shine yasa ba a gane cin hanci da rashawa a ƙasashen Turai. Za ki ga ai wasu lokutan ta inda ake ganewa sai in an samu wani akasi, wani ƙasar gomin barawo ko wani mai laifi dan su mogalin ya aikata wata kwakyariya, sun kama shi. Idan suka yi irin follow the money din, sai ki ga an gano to akwai wani jami'in dan sanda da ya ba su dama su shigar da abin, akwai wani jami'in hukuma da ya sa musu hannu a takarda. Ta nan ne kawai ake iya ganewa akasari. Wannan shine dalili.
Da wuya a gane ana yi wa mutane abin da suke so. Akwai asibitoci na kula da lafiya, akwai makarantu, abubuwan da duk muke da akasin su a Afirka. Tunda kaga mu ma da a ce akwai kila waɗannan abubuwa, mutane za su kawar da kai da ma abubuwan da ake yi.
A to, ana ta bari baki wani misali. Mu fa a gida Najeriya, in kika kula, mutane na buƙatar ruwan famfo da hanya mai kyau misali a karkara, amma sai wakilin su dan majalisa ko whatever, dan jarida, dan I mean, duk wani irin dan takara da suka samu wanda ke wakilcin su a gwamnati, sai ya zo sai ya gina musu rumfar shan iska, sai ki ji an ce shikenan, buƙata ta biya. To hakika da a ce manyan ma'aikatu ko kuma ce jami'an gwamnati suna aiwatar da abin da ya kamata, mutanen mu ma ba za su yi magana ba.
Ba za su gani ba.
A yanzu ma kin suna magana ne, sai mutum ya rasa, sai mutum ya rasa.
Ma'ana kenan a turan ma ana cin hanci.
A ana yi, ana yi.
To, zan sake dawowa kanka. Dr. Sirajo Yakubu, kana jin mu?
Eh, ina jin ku.
Yauwa, ɓangaren ku manazarta, shin yaya kuke ganin yanayi mataki da ake bi na cin hanci rashawa a Najeriya? An samu ci gaban kamar yadda wannan rahoto ya ce Najeriya ta yi gaba da maki 1?
Shi dama al'amari na abin da ake ce ma laifuka na abin da ya shafi harka ta kuɗaɗe, irin su da kuɗin haram da kuma irin su yaƙi da shi cin hanci da rashawa, wani abu ne wanda yake mai sassarƙiya, mai wahala. Wato akwai issues misali na hujja. Yawanci matsalar da ake samu ga cin hanci da rashawa shine in dai waɗanda suka kasance cewa su ne cikin harkar, to in ba an saba ma wani ba, wani yana ganin an cuce shi, to sai ma a yi ɓannar da za a yi ba wanda zai sani. So to kin ga akwai irin wannan matsalar inda aka samu ne ta fito fili ta ko wani ya fallasa saboda yana ganin ba mai daidai ba, ko kuma auditor sun zo sun bincika sun ga wani abu da aka yi ba daidai ba, ko kuma dai wani ya samu labari wanda shi ko da bai ciki, amma kuma kila saboda wani dalili ya je fallasa, to ba ma za a san an yi cin hanci da rashawan ba. Don musamman za ki ga cewa an rufe magana, an san yadda za a yi a rufa ta. So a Najeriya ana ɗaukar matakai waɗanda suka shafi dokoki. Kullum ana ƙara canza dokoki idan dokokin ƙasa da ƙasa suka canza.
Mu ma nan akan zo a mana mu kuskurima domin a yaƙi cin hanci da rashawa. Sannan kuma ana ta kafa wato ma'aikatu su kansu waɗanda suke da alhakin yaƙi da cin hanci da rashawa. Aikin gada can code of conduct ne ke akwai, wanda yanzu ba ma ajinta. Sai daga baya aka zo aka yi ICPC din, daga baya kuma ba duk wannan bai isa ba, aka zo aka yi EFCC.
To kamar Dr. Sirajo, ana zargi ana bita da kulli wa 'yan adawa a Najeriya. Alal misali, zaka ga cewar 'yan siyasa da ke jam'iyyar adawa da ake bibiyar su suna dawowa jam'iyyar da ke mulki saboda kaucewa ire-iren wannan bincike, musamman ma waɗanda ake zargi da sama da faɗi da dukiyar ƙasa. Shin kana ganin a wannan ɓangaren ma akwai sauƙi kenan, za a iya cewar waɗannan hukumomi sun taka rawa wajen kawar da cin hanci a Najeriya?
Ni dai na san a ba bayanan dai waɗanda misali ke jam'iyyar APC ma hukumar ta kakkama su. Misali, ai akwai gononi da suka sauka wanda ake zargi wasu su 'yan APC ne, kuma suna fuskantar shari'a a ita a kotu, kuma APC ta gurfan da su. Wasu ministoci ne. So kin ga a ce bita da kulli ko da za ta yi, ni ba ne da hujja. Mu masana muna aiki ne da hujja. To amma idan hakan tana faruwa, wannan ba abu ne mai kyau, saboda shi cin hanci da rashawa shi ke lalata ƙasa ma baki ɗaya. Saboda in akwai cin hanci da rashawa, 'yan sanda ba za su yi aikin su ba, kastam ba za su yi aikin su ba, wanda zai aikin shi, waɗanda za su tara makamai su shigo ko mutane 'yan ta'adda su shigo, ana iya ba su cin hanci da rashawa, ana iya ba su ɗan cin hanci ɗan abu kaɗan, ke ga kayan sun zo sun wuce. Idan makamai ne sun wuce, in kuma 'yan ta'adda ne sun zo sun wuce. Sannan kuma kuɗaɗen da ya kamata a yi amfani da su wajen ayyukan raya ƙasa, ki ga cewa an kashe su. Misali yanzu makarantu, ki ga an ƙi funding ɗin makaranta saboda wasu sun sace kuɗi misali, wanda shi tushen ci gaban al'umma baki ɗaya ilimi ne. Idan aka ce babu ilimi wa al'umma ta riga ta rushe. So kin ga yaƙi da cin abin ga cin hanci ba wani abun alheri ba ne, yaƙi da shi kuma ya zama wajibi. Sannan kuma bai kamata a ce ban ana yaƙi da cin hanci da rashawa akwai ɗan mowa akwai ɗan bora, saboda dalili irin na siyasa ko addini ko ƙabila.
Haka zan sake dawowa kanka, Muktar Modibo, kana jin mu yanzu?
Ina ji, ina ji.
Yawwa, Follow the Money na ɗaya daga cikin ƙungiyoyi masu zaman kansu da ke fafutukar bin diddigi na yadda lamura ke tafiya a Najeriya, musamman ma dangane da cin hanci da rashawa. Yanzu Najeriya ta tashi daga mataki na 145 zuwa mataki na 140. Wani ɗan ba ne na ci gaba da aka samu a fannin yaƙi da cin hanci a Najeriya. Shin ku ƙungiyoyi da ke fafutuka a wannan ɓangare kun amince da wannan sakamako da aka bayar, kuma kuna ana ganin shi a zahiri?
Abu na farko da ya kamata mu sani shine kafin Transparency Performance Index ya fito, akwai waɗansu researches da aka yi har da NBS, that is National Bureau of Statistics namu na nan, za ki kalla akwai improvement da suka nuna akan yadda ake magana akan cin hanci, ya ci gaba akan cin hanci da rashawa.
ci gaba kenan
So amma abun da mu muke ƙoƙarin yi a kullum, muna ƙoƙarin mu ga ya za a yi mu hana shi faruwa daga na farko. Abubuwa da ya rage waɗanda muke gani ya kamata a sa ido a kai da yawa shine ya haɗu da wannan issue ɗin kwangila, mu ce open contracting. Yes, ana gani a ƙasa, ba wai ba a gani ba, amma in kin kalla ci gaba da aka samu ɗin ba ci gaba ba ne wanda zai nuna har abun da za a ce a zo a gani. Ya kamata a ce muna matching da irin ƙasashe kamar su Rwanda, su Cape Verde, su Namibia, wanda duka suna nan ƙasashen Afirka kuma suna yin wayansu abubuwa da ya kamata mu ce mun kwaikwaya. Kin gane? Tun daga 2014 in kika kalla da shekara na dubu
2014
za ki kalla yadda muka yi ta yawa, yadda muka yi ta sauka, muka yi ta sauka. Wannan shekara ne za ki ga akwai wannan canjin. Ofishin gwamnati da yake karɓan cin hanci da rashawa wanda ya fi yawa ya haɗu da judiciary, ya haɗu da ɓangaren 'yan sanda da kuma ɓangaren landlord. Akwai abubuwa da yawa da aka yi mentioning a nan. So mu abun da muke ƙoƙarin yi shine muna da EFCC, muna da ICPC, muna da Code of Conduct, muna da police, muna da NFIU, muna da wa'annan abubuwan, muna da su da yawa, amma akwai matsaloli a cikin wannan abu. Matsala na farko, akwai abun da ake cewa political interference. Wannan
Wata ana saka siyasa ciki.
Dan Yau akwai ɗan siyasa yana taka rawa akan wannan abun. Akwai kuma yanzu kwanakin nan da ya wuce akwai wa'yansu officials ko ma'aikata na EFCC wanda ya kamata a ce su ne masu gaskiya, su ne masu jaddada gaskiya, su ne masu hana cin hanci da rashawa, suna daga cikin wanda aka kama har ma ya kai da an yi suspending nasu akan wannan abun da cin hanci da rashawa da muke magana.
To mun gode Hassan Salihu, kamar yadda.